Malam Ali ya bugi ƙirji ya tona asirin karnukan siyasa a Kannywood. Rikici na shirin ɓarkewa a Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Malam Ali fa ya cire tsoro, inda ya bugi ƙirji ya bankaɗo asirin karnukan Kannywood wanda suke kawo cikas. Lallai Malam Ali ya tona asirin ne, amma kuma baɗinance, inda ya yi abun cikin hikima, inda dai bai bayyana suna ko kuma wani abu ba, amma dai ya bar alama yadda duk wani mai hankali da kuma wanda ya san Kannywood in and out, wato ciki da waje, zai tabbatar da cewa wannan ga da wanda Malam Ali yake magana. Lalle Malam Ali cikin hikima ya bankaɗo asirinsu, domin kuwa ya caccake su kan yadda suka tallata 'yan takarar da suka zo suna ganawa al'umma azaba, amma kuma da yanzu ba su fito sun ce komai ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku sha kallo lafiya.
Yauwa jama'a, sunana Kani Baban Wood, ɗan gidan su kaɗe-kaɗe, raye-raye da waƙe-waƙe da kuma nanaye. Na zo na taya ku alhini akan irin abubuwan da kuke ciki a wannan ƙasa tamu. Na san cewa shugabannin da muka ɗauko muka tallata muku ne suka sanya ku a cikin wannan farin ciki da kwanciyar hankali da kuke ciki. Ka ga cewa ban fito ba da ni da 'ya'yana da 'yan uwana mun nuna muku alhini tun da farko. Hakan ya faru ne domin muna can mun shagala wajen yi muku filafilai, domin mu sanya muku a manhajar YouTube ku je ku kalla mu samu kuɗi. Jama'a ƙasar nan, ku yi haƙuri. A matsayina Kani Baban Wood, insha Allahu ta'ala nan gaba idan za mu ɗauko muku shugabanni, za mu ɗauko muku waɗanda suka fi wannan adalci, mu kawo muku su domin mu tallata muku su, kuma mun san za ku zaɓe su domin kun yarda da mu 100%. Da ni da 'ya'yana da 'yan uwana, mu shahararrun mutane ne a duniya. Muna tallata muku waɗannan 'yan siyasa a kafafen sada zumunta, mukan bi ku gida-gida, unguwa-unguwa, layi-layi, mu muku ƙarya da ƙarairayi, mu faɗa muku cewa za su yi muku aiki 100%. Sai dai daga baya mun gano cewa kun fara fahimtar inda muka dosa, domin muna ɗan zuwa mu ɗan karɓi 'yan kuɗaɗe ne a wancan garin na tarayya. Muna hawa jirage da motoci, mu je mu ɗan karɓo kasafinmu yadda ya kamata. Muna jin tsoron mu fito mu nuna cewa farin cikin da ake sanya ku a ƙasar nan bai kamata ba, domin nan gaba idan wani zaɓen ya zo, ba fa za a ɗan ba mu ɗan tagomashi da abin da za mu sha ruwa mu kwanta mu ji daɗi a gida ba. Amma wannan lokacin lokaci ne da ya kamata ku mai da hankalinku wajen kallon fina-finanmu a YouTube. Muna nan muna tsara muku filafilai na gani na faɗa domin ku ƙara samun nutsuwa da farin ciki da jin daɗi akan yadda shugabannin da muka tallata muku a zaɓen da ya wuce suke sanya ku. Mun san cewa ba kwa cikin wani damuwa, shi yasa muke farin ciki ma muke jin daɗi muke nutsuwa ƙwarai da gaske domin mu kawo muku waɗansu filafilai na gani na faɗa. Jama'ar wannan ƙasa, musamman 'yan arewacin Najeriya, muna son mu tabbatar muku da cewa da ni da 'ya'yana akwai labarurka na gani na faɗa wanda za ku kalla ku zo sinima domin mu sanya muku su ku washe idanuwanku har ku manta da wani farin ciki da ake sanya ku. Amma mun tabbatar muku da cewa ba za mu daina kawo muku wasu shugabanni waɗanda suke sanya ku farin ciki a wannan lokaci ba. Mun san cewa ba kwa cikin wani damuwa na tsaro, mun sani ba kwa cikin wani fargaba, mun sani za mu yi muku waƙoƙi da mu da mawaƙanmu na siyasa, mu zo mu hau ganguna da manyan motoci muna bi layi-layi muna kakkaɗa muku, ku kuma saboda mahaukata ne ba ku san abin da kuke ba, sai ku zaɓi waɗanda muka ce ku zaɓa. Ƙwarai da gaske ni Kani Baban Wood da ni da al'ummata da 'ya'yana mun sha kan ku kuma kun yarda da mu 100%. Kar ku daina kallon fina-finanmu, sannan kar ku daina yarda da maganganunmu. Ku ci gaba da shan roman demokaradiyya da kuma roman filafilan Hausaniya da muke kawo muku.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu fa rikici na shirin barkewa a jihar Kano, inda 'yan jihar suka fara yin fayafayen bidiyoyi domin nuna rashin jin daɗin su kan wani abun da gwamnatin jihar za ta ƙaddamar. Lalle an samu wasu daga cikin manya-manyan 'yan manhajar TikTok wanda suke bayyana ra'ayoyinsu kan wannan abu, inda suka yi Allah wadai da abubuwan da gwamnatin jihar take yi, amma kuma wasu sun ce da son zuciya a magana. Wannan dai kayan rabe-rabe da kuma sauran abubuwan more rayuwa da taimakon al'umma da gwamnatin jihar Kano ke yi. Su dai waɗannan mutane sun bayyana cewa ba su gamsu ba, domin kuwa akwai matsala, lalle akwai abubuwan da ake ɓoyewa.
Wanda hakan shine ya jawo barkewar rikici ko kuma na shirin jawo barkewar rikici, amma dai Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To a al'amarin shugabanci a jihar Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato da farko zan fara da ba mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shawara. Wato duk abubuwan da suke faruwa ɗin nan a jihar Kano, muna ganin cewa wato gwamna shine wanda ya buɗe ƙofar da suke faruwa. Kuma muna so mai girma gwamna ya sani cewa al'ummar jihar Kano da yake mulka mutane ne masu hankali, mutane ne masu ilimi, mutane ne masu dattako da sanin ya kamata. Saboda haka ya kamata gwamna ya sani cewa waɗannan al'ummar, dukkanin irin yadda yake gudanar da shugabancinsa da kuma tsarin da yake tafiya a kansa, to al'ummar jihar Kano suna kallonsa. To idan mai girma gwamnan jihar Kano ya kasa ɗaukar matakan da suka kamata domin saisaita al'amura a cikin gwamnatinsa domin amfanin al'ummar jihar Kano, to babu shakka lokaci zai zo wanda al'ummar jihar Kano za su yi masa hukunci. Misali, idan ka ɗauki wato wannan abin da ake ta yawo da shi a kwanan nan, cewa wani babba daga cikin ƙusoshin wannan gwamnati ya sace shinkafar da federal government ta bayar ƙarƙashin shugabancin Alhaji Bola Ahmad Tinubu domin a zo a tallafa wa al'umma talakawa, domin a sassauta musu yanayin da suke ciki kafin kuma a ga wani mataki na gaba da za a ɗauka, wanda wannan temporary ne, wanda za a ga an samar da yanayi permanently wanda zai ciyar da al'umma jihar Kano gaba kuma ya samu musu da masala da ma Najeriya baki ɗaya. So yau muka yi kallon wani bidiyo na mai girma gwamna da ya fito yana ta rantse-rantse cewa za su ɗau mataki duk wanda aka kama, za su yi kaza duk wanda aka kama. To amma idan ka ɗauka, wato yana daga cikin gazawa da muke kallo da al'umma ma suke kallo, bai dace a ce gwamna wanda shi yake da fawa ta ya zartar, ta ya ɗau dukkanin matakai, a ce ya tsaya yana yi wa al'umma rantse-rantse. Wato ita rantsuwa wato kamar siffa ce ta gazawa, ka dinga rantsewa za ka yi kaza, za ka yi kaza. Domin idan baka yi wannan abin ba kuma mai al'umma za su ɗauke ka? Za su ɗauke ka kamar maƙaryaci ko wani abu makamancin wannan. Sannan mai girma gwamna, kada ka manta a lokutan azumi da ya gabata an zo an yi harkar abinci, wanda a cikin bidiyo ka faɗa da bakinka cewa akwai maciya amana da manya da ƙanana a cikin gwamnatinka, duk wanda aka ba amana sai ya ci. Wato mai girma gwamna, ka san da cewa akwai maciya amana a cikin wannan gwamnatin taka, ka san akwai 'yan hana ruwa gudu, ka san akwai waɗanda suke amfani da ƙarfin gwamnatin suna abin da suka ga dama. To mai girma gwamna, yau sai aka zo aka same kana rantsuwa za ka ɗau mataki. To me ya hana ka ɗaukar mataki tun a baya, tun da kafin wannan lokacin ka san da cewa akwai irin waɗannan mutanen? Me yasa tun a baya baka yi fixing ɗinsu sannan ka ɗauki matakin da ya kamata ba? Wanda gazawa ce ƙarara, mutane za su dinga kallon ka, tunda mutane masu hankali ne, su ce to me yasa baka ɗau mataki ba tunda a baya ka taɓa faɗar cewa ka gano wannan matsalar? To mutane sai su dinga ganin cewa suna maka hukunci, wato kamar kenan zargin da ake yi na akwai waɗanda suke sa ka kuma suke hana ka a bayan fage, to kenan wannan ta tabbata gaskiya ne. Shi yasa ko da ka hango matsala kake kasa ɗaukar mataki a kai. Sannan yau wannan rantsuwar da mai girma gwamna ka fito kai, kuma a ga yau wannan abin na sace shinkafa da wasu kusoshin gwamnati suka yi, a ga kuma baka ɗau mataki ba, ka gaza ɗaukar mataki, to al'ummar jihar Kano da kuma duniya ma baki da suke kallon jihar Kano a matsayin madubin siyasar Najeriya ko arewacin Najeriya, da a ɗauka cewa ba wani abu ne ba gwamnan jihar Kano illa puppet. Wato idan na ce puppet, wato wani mutum yana juya ka a bayan fage, yana amfani da kai. Wannan kuma shine zargin da al'ummar jihar Kano suke yi. Kuma irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, kana rantsuwa, ka san da cin amana, ka yi da waye, kana cewa za ka ɗau mataki, ka dinga gazawa wajen ɗaukar matakin, wannan shi yake tabbatar da cewa lallai babu shakka zargin al'ummar jihar Kano yana nan yana ci gaba da tabbata. Saboda haka mai girma gwamna, idan za ka gyara wannan al'amarin ka gyara, idan ba za ka gyara ba kuma ka jira lokaci da zai zo da al'ummar jihar Kano za su yi maka hukunci. Allah Ubangiji ya samu dace, amin.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labaru, amma kafin mu tattara ga mitar muhimman kanun su. Ku dai cewa Malam Ali ya bugi ƙirji ya tona asirin karnukan siyasa a Kannywood, inda ya yi alawadai da abubuwan da suke yi, sannan kuma dai bai kira suna ko kuma ya ce gashi ba, ya yi ta ne cikin hikima, inda ya warwasa sannan kuma ya bankaɗo wasu manya-manyan sirrika kamar yadda kuka gani a faifan bidiyon da muka kawo muku daga farkon labaru.
Kana kuma kun ji cewa rikici na shirin barkewa a jihar Kano a halin yanzu, inda wasu a jihar suke ganin abubuwan da ake yi ba a kyautawa kuma ba a adalci. Waɗannan dai mutane, musamman ma 'yan Gawuna, wato masoyan APC, su ne suka ƙara rincaɓe da al'amarin. To amma dai a halin yanzu ana fata komai ya lafa, a dawo normal, a ci gaba da hada-hada. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.